Ku kafa jam'iyya, duk wanda ya shekara 50 ku girbe shi. A sa matasa waɗanda su ne za su gyara ƙasa, su kuma nuna ainihin a ƙuruciya a jikinsu wurin tabbatar da gyara a cikin al'umma. Abin da ya kamata ku yi kenan. Ku daina fita titi suna kashe ku a banza. Ku daina fita titi suna sa ku kuna asaran dukiya, ana asarar rayuka, ana asara mai yawa a cikin ƙasa. A rufe garuruwa, a rufe ƙasa, al'umma su shiga cikin kunci, wallahi ba mafita ba ne. Ku dawo ku riƙe wannan. Matasa su ne mafi rinjayen wanda suke gudanar da wannan aiki. Ba za ka taɓa ganin wani ɗan shekara 50 ko 60 ko 70 ya ɗauki poster yana mannawa a gidan mutane ba, ko a pole waya, ko kuma a je a kafa ainihin billboard da shi ko wani abu makamantan wannan. Duk wannan aikin ku ne kuke yi, matasa masu ƙarfi a jika. Suna ba ku 'yan 2,000, 'yan 1,000, 'yan 500, suna ziga ku kuna tafiya akan wannan aiki.